Idan mutum na zazzaɓi, ga maganin zazzaɓi daga wajen shehinsu Ibnu Taymiyya, maganin zazzaɓi. Amma dai ni yanzu abin da muke zo mu ga wani basalafi ne yake yin haka, tunda ku kuke yin Islamic chemist, ga magani bara daga Ibnu Taymiyya. Eh, shugaban bokaye, in ji ku da faɗa ba in ji mu ba, shugaban bokaye. To gashi Ibnu Taymiyya ya ce yuktabu ala thalasi waraqatin litaf, za a nemi wasu takadda, fefofi masu laushi haka 'yan ƙanana ƙwaya uku, sai a rubuta ga abin da za a rubuta a jikinsu. Fefar farko ka rubuta mata bismillahi farrat, ka rubuta bismillahi farrat, fefar farko kenan. Fefa na biyu ka rubuta bismillahi marrat a jikin fefa na biyu. Fefa na uku ka rubuta bismillahi qallat, sai ka rubuta. Fefa nawa kenan? Uku. Fefa farko bismillahi farrat, fefa na biyu bismillahi marrat, fefa na uku bismillahi qallat. Sai ya ce to sai ka ajiye, ka samu maganin kwana 3. Waya akhuzu kulla yaumin waraka, kowace rana sai ka ɗauki fefa ɗaya, wa ya ja'aluha fi famihi, mutum ya sa wannan fefa a bakinsa, wa ya butali'uha, sai ya haɗiye fefan. Na'am, wa yabtaluha bima'in, ya haɗiye ta da ruwa, ya shanye ta da ruwa, ya samu ruwa ya shanye. Kaga magani kenan ko? To wannan abin bismillahi farrat marrat qallat daga ina? Kar ku zamanto marasa hankali, marasa tunani. Kawai zuciyarku ta dinga sa muku kuna kafarta al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan ga irin wannan abu a cikin gidanku, ga irin wannan abu a cikin gidanku. Kwana 3 ka rubuta wannan abubuwan, fefofi ka haɗe. Daga ina? Daga manzo Allah. Kuna ce wasu yan bidi'a, ga kunan tafetin yan bidi'a mahaukata. Daga annabi ko daga sahabbai ko daga tabi'ai ko daga atba'u tabi'ina? Babu shi za ka yi ba, zo ka ce babu, ce babu.